Tun da ɗan wasa Victor Gyökeres ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ban huta ba, saboda magoya bayan ƙungiyar suna ta haɗo bayanai suna bamu. Wasu sun ce ya ci ƙwallo 39 a sansanin atisaye, wasu sun ce ya ci ƙwallo 8, har sai da Mikel Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya sauya shi domin ganin cewa ya bada ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yana dai kan zira ƙwallaye kan dan na kalli fayafayen bidiyo daban-daban nasa a cikin sansanin atisayen ƙungiyar. Amma bayani na gaskiya shine ƙungiyar ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa wannan sabon ɗan wasa nata ya kafa tarihi wajen cefanar da riguna, tunda an samu shine ɗan wasa wanda ya zarce kowa a matakin cefanar da riguna, wato bayan zuwansa wannan ƙungiya a kwanakinsa na farko-farko kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Kuma ana sa ran cewar zai ci gaba da cefanar rigunan, kuma za a samu ƙarin kuɗaɗen shiga ƙwarai da gaske a kan lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres, sabon ɗan wasan ƙungiyar. Gashi yanzu ma dai bayanai suna ƙara alamta cewar ƙungiyar ta Arsenal tana nan tana ci gaba da nazari kan maganar cefano Ebere Eze. Amma ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafin duk wani bayani da kake buƙata kan ɗan wasa wato Victor Gyökeres zama Arsenal gabaki ɗaya za ka same shi cikin kwanciyar hankali.